Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Aminu J Town yake cewa muddin za ka kafa hoton malami, wato ka sa a gaban wayarka, sannan kuma ka fito ka faffaɗa mar maganan da bai dace ba, to hakan yana nuna cewa shi kai baka da tarbiyya. Sannan kuma shi ya ce ka yi unfollowing ɗin shi kwata-kwata ma, kar ka bibiye shi. Inda ya ce shi fa yanzu ya samu sauƙi kuma sannan ya samu lafiya, inda waɗansu suke zagin shi, amma kuma Allah na ƙara mar lafiya. Shi kuma ya ce ku ci gaba da zagin shi, masu zagin shi, domin abin da yake shi fa ba zai fasa ba. To shin me za ku faɗa a game da wato wannan magana ta Aminu J Town ɗin? To fatanmu Allah ya sa mu dace, masu zagi kuma Allah ya ba ku ikon gyara halayenku. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Jama'a, da Allah sanarwa, sanarwa, na gaji da unfollowing ɗin mutane da blocking ɗin wasu. Idan ka san ɗabi'anka ne kafa malamin addini ka ci mutuncin shi, ka zage shi saboda bambancin ra'ayi, to don Allah dan Annabi, in dai kana following ɗina, ka yi unfollowing, ka yi blocking ɗina, saboda ina ta blocking har na gaji. Ka rage min aiki, wannan alfarma nake roƙa. In dai ka san kana kafa malaman addini ka ci mutuncin su, duk alaƙa ta da kai, duk kusanci na da kai, duk mutuncin da muke a social media, to ka unfollowing ɗina, ka yi blocking ɗina, saboda in na zo kanka zan yi. Kar in maka ranka ya ɓaci, gwara kawai ka yi a huta. Don Allah ina roƙon wannan alfarman a taimaka mun. Su kuma masu zagi, na ga kun fara sanyi, abun baya mun daɗi. Duk wanda yake so ya cika da imani, duk wanda yake so in ya mutu ya tayar rayuwar shi ta yi kyau a lahira, dan Allah ku kafe ni ku ci gaba da tsine min albarka. Wallahi tallahi, wata lafiya da na samu kwanan nan da farin ciki, abun ba a cewa komai. Don Allah don Annabi kar ku daina. In ka san zagin malami ne ɗabi'unka, dan Allah dan Annabi ka yi unfollowing, ka yi blocking ɗina. In baka yi ba, in na zo kanka bayan na haɗa da block, zan zagi uwarka a zuciyata. Wannan shine.
Jifan wannan a matsayin shaiɗan, kuma ba da tsakuwa ba, wallahi da gwama-gwaman duwatsu. Amma dai ba ma dai wannan ba. Kun san waye wannan? To idan
Wato jama'a, muna cikin masifa sosai, muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali. Yanzu wani ne ya kafa hoton Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi wannan kalaman da kuka ji. Abin da ni na sani shine Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, addinin Musulunci ya haramta mutum mai girma da furfura kamar wannan ka ci mutuncinsa, ko da ba musulmi ba ne. Wannan abun duka da ake ta kafa hotunan malaman nan ana zagin su, ana cewa something like ana jira su mutu a ci mutuncinsu, me ya kawo ne? Akan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa, Allah mai rahama. Wannan rubutun da kuka ga na screenshot, kun san daga page ɗin na ɗauko. Wannan bawan Allah kusan shi yake posting ɗin karatun Malam Idris. Yana maganan cewa idan Allah ya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa, za su ɗauko su ma za su rama irin abin da 'yan ɗarika suke faɗa akan Sheikh Dahiru, akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni abin da na hanga shine 'yan ɗarika sun yi kuskure, wasu daga cikinsu, ba duka ba ne, wasu daga cikinsu sun fito sun muzanta maganganu akan rasuwan Sheikh Dahiru a Dr. Idris, wanda a cikinsu ma akwai wanda ba su goyi bayan haka ba, saboda sun san bai kamata ba mutum ya mutu, in ba za ka iya mai fatan alkhairi ba, an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Sun fito sun yi wasu maganganun da ba su kamata ba. Ku kuma da kuke ikirarin ku masu hankali ne, kun ce kuma idan nasu yarsu za ku musu. Kun ga wannan kuna nuna mana cewa wallahi jama'a, ni kullum abin da nake duba ko wasu maganganun nan ba ina yin su don interest ɗin kaina ba ne, a'a, wallahi ni gaba nake dubawa. Ina duba makomar rayuwarmu ne zuwa gaba da makomar, duk da Allah da ya halicci addinin shi zai kare addininsa. Amma fa ina so ku gane cewa fa muna fa kuskure fa. A matsayin ka na wanda aka zagi malamin ka dan ya rasu, idan kana da hankali ya kamata kai ka zagi malamin wani, tunda ka yadda abin da aka maka ba daidai ba ne. Ok, ba ku yadda da cewa Allah zai iya maganin komai ba, ku yadda da cewa Allah zai iya kowa sakayya ba, ba ku yadda da ranar da aka ce za a je a tsaya a gaban Ubangiji a yi sabon duk abin da ka faɗa ba. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan ba fa daidai ba ne fa, yaran da za mu haifa da generation da za su zo a baya, kar ku bar musu gaba na addini fa. Ba fa daidai ba ne, ba fa daidai ba ne. Ba na goyon bayan 'yan ɗarikan da suka zagi Sheikh, suka zagi Malam Idris bayan rasuwansa, ba kuma na goyon bayan 'yan izalan da suke cewa su ma in Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah mai rasuwa za su zage shi ko su muzanta shi. Wannan ba shi ba ne addini.
Ba haka Annabi ya koya mana ba. Ku tsaya mu yi addinin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi addini. Babu inda Annabi ya ce ka zagi mutumin da ya rasu. Wannan ba daidai bane. Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuke maganan za ku zage shi, ko ba musulmi bane da yake sallah, addini ya haramta ka zagi mutum mai shekaru, mai girma, mai daraja irin wannan. Don wasu cikin 'yan ɗariƙa sun zagi Malam Idris. Akwai 'yan ɗarikan da a cikinsu sun tabbatar da cewa abin da suka yi kuskure ne, ba daidai bane. Kar fa ka dinga rama sharri da sharri fa. Abin da Annabi ya ce ka rama sharri da alkhairi ne. Ba fa daidai bane, ba daidai bane fa. Wannan ba ita bace koyarwar addinin. Kai dan izala kana so ka koya wa 'yan ɗariƙa cewa ka fi sanin Allah, kai kake kan daidai. Ya kamata a ɗabi'unka a gani. Haka ɗan ɗarikan yana so ya koya wa ɗan izala ya fi san daidai, a ɗabi'unka a gani. Abun fa da kuke ba daidai bane, ba fa addini bane fa. Allah ya sa mu dace.
Wannan shine asalin zance da kuma zahirinsa wanda Aminu J Town yake faɗa. To shin me za ku faɗa, sannan kuma menene ra'ayinku a game da wannan magana da ya yi? Shin ya faɗa gaskiya ko kuma saɓanin haka? To fatanmu Allah sa dai mu dace.